Kamar yadda ka gani tun a title na wannan bidiyon, a wannan bidiyon namu na yau zan nuna mana wani sabuwar hanya ne da ake bi domin a sami bonus na katin kira har na ₦10,000, daga kan 10,000 abin da ya sama. Wannan hanya da zan nuna mana hanya ce wacce na gwada ta, na jarraba, na gani, na samu kati sosai da wannan hanyar. Hakan ne yasa na ce bari in kawo wannan hanya ga masu bibiyar wannan channel domin duka mu amfana tare. Amma sai dai kafin ka kai ga samun wannan kati, akwai matakan da ya kamata a ce dole sai ka bi su, saboda in ka tsallake mataki ɗaya daga cikin wannan matakan da zan nuna mana, to fa ba za ka sami wannan katin ba. Hakan ne yasa nake baka shawarar da ka daure ka kasance da ni har zuwa ƙarshen wannan bidiyon ba tare da ka tara koda minti ɗaya ba, domin gudun ka a samu matsala. In ka biyo ni a wannan bidiyon, zan nuna maka hanyoyin da za ka bi domin haka kai ga samun wannan katin. Ba tare da na cika mu da surutu ba, daure ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin ganin wannan hanyar. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da dawowa. Kafin mu je zuwa ga nuna mana wannan hanyar da zaka samu wannan katin, ina roƙon alfarmar da idan baƙo ne kai a wannan channel, dan Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Nagode. Haka zalika akwai abin da ya kamata ka sani dangane da wannan katin. Wannan katin da zaka samu ba zai yiwu ka tura shi, wato ina nufin ba zai yiwu kai transfer shi a baka cash ba. Sannan kuma wannan katin ba za ka iya siyan data da shi ba. Shi wannan katin da za a baka kawai za ka yi kira da shi ne, kira kaɗai wannan katin yake. Ok, bayan na gama zayyana muku abubuwan da za ka iya yi da wannan katin, abin da ya kamata a ce na ƙara sanar da ku shine akwai matakai huɗu ne zuwa biyar da ya kamata dole sai layin ka yana da shi sannan za ka iya samun wannan katin. Mataki na farko, dole sai idan layin MTN ne kake da shi. Ina nufin idan wani layin ne ba zai yiwu ka samu wannan katin ba, dole sai idan kana da layin MTN. Abu na biyu kuma, dole sai idan a wannan layin MTN ɗin naka da kake da shi babu rance a ciki. Na uku kuma, dole sai a wannan layin MTN ɗin naka a tsarin Beta Talk kake. Ko da ba tsarin Beta Talk kake ba, to ka fara canza tsarin naka zuwa tsarin Beta Talk kafin ka bi wannan procedure da zan nuna mana domin samun wannan kati. Mataki na ƙarshe kuma shine dole sai ya zama da cewa ka yi register transfer. Abin da ake so ya zama shine kana da transfer pin na wannan layin naka, wato yanda za ka yi wa mutum transfer kati. Idan ma baka san yanda ake transfer kati ba, ko kuma baka sani ba ko kana da pin ɗin ko baka da shi, yanda za ka yi shine za ka fara zuwa phone dialer na wayarka, ka danna *777#, sai ka kira a wannan layin naka. Idan baka taɓa yin transfer da wannan layin naka ba, za ka shiga wajen change pin ɗin nan ne kamar inda aka sa number 2 kenan. Bayan ka shiga change pin, zai buƙaci ka sa old pin ɗinka. Old pin ɗinka shine zero guda huɗu, kowane layi a haka yake zuwa. Za ka sa zero guda huɗun nan kamar yadda kake gani yanzu, sai ka tura. Bayan ka tura, to zai ce ka create na new pin. Daga nan sai ka create na pin guda huɗu waɗanda za ka rinƙa transfer da su. Dole sai ka saita wa layinka wannan abin, sannan shine abin zai tafi. Ok, kamar yadda kuke gani, dole sai kana da waɗannan matakan huɗu sannan za ka iya samun wannan. Ok, bayan ka gama mallaka waɗannan matakan guda huɗu shine dama duk wanda yake tsarin Beta Talk, amma baka sani ba, su Beta Talk in dai kai recharging na sama da ₦100, suna baka 300% na wannan recharging da kai. Misali, idan ka sa ₦1,000 a layin ka na MTN, to za su baka 300% wanda a shine za su baka ₦3,000. To abin da za ka fara yi shine za ka fara da zuwa ko ma wanne banki naka ne kake amfani ko kuma normal transfer, ka yi transfer na wani kuɗi a wannan layin naka, ko da da kan 200, 300 har zuwa 1,000, har zuwa da yanda kaga za ka iya transfer a layin naka. Saboda transfer da kai na kuɗin da yawa zuwa wannan tsarin naka, zuwa wannan layin naka mai tsarin Beta Talk, shine zai baka damar samun wannan katin kiran da yawa. Misali yanzu idan ka yi transfer ₦5,000 ka sa ta a wannan layin naka mai tsarin Beta Talk, kaga kenan za ka sami ₦15,000. Haka in ka yi transfer kuɗi da yawa shine za ka sami bonus da yawa. Na san wasu za su iya cewa to ai kuma shi tsarin Beta Talk in ka riga ka shigo mai da kuɗi ba zai yiwu kai transfer su ka mayar da shi wani layin naka domin ka siyar ba. To shi yasa na ce ka daure ya kasance da ni har zuwa ƙarshen wannan bidiyon, domin zan nuna maka yadda za ka cire shi wannan capital ɗin 5000 ɗin, ko kuma koma nawa ka sa ne, zan nuna maka yadda za ka cire shi daga wannan layin naka ka mayar da shi wani layin ya zamana da iya bonus ɗin kawai za ka samu ka riƙa kira da shi. Shi kuma wancan wannan 5,000 ɗin naka ko kuma amount ɗin da kai recharging a farko, za ka iya ka mayar da shi wani layin. Idan ka mayar da shi wani layin, ko ka siyar ko kuma sai kai normal amfani da shi. Yanzu ni ma zan fara da zuwa ne na yi recharging a wannan da yake ina da layi mai tsarin Beta Talk da zan gwada muku da shi. Yanzu zan fara zuwa na yi recharging na kati a wannan layin.
Saboda ni a yanzu dole sai dai ma na gwada da kati don matsi, saboda a yanzu ni ina da bonus ɗin da ba ma san yadda zan da su ba. Saboda wannan bonus ɗin, abin da na manta ban gaya muku ba shine yana yin expire ne after one week. Idan ka kai one week baka cinye shi ba, zai yi expire. Ni yanzu zan sa kati na ₦100, zan gwada muku ne da na ₦100, amma kai in kana son katin da yawa sai kai recharging na line naka da yawa. Ok, yanzu kamar yadda kuke gani, gashi na sa ₦100 a wannan layin nawa mai tsarin a Beta Talk. Wanda yanzu idan na zo ne muku checking balance a shi wannan layin nawa na Beta Talk, duk da yake dama in ba ku manta ba na gaya muku akwai bonus a ciki. Da za ku ga ₦8,000 ne da yan kai, amma yanzu har ya kai 9,000. To kun ga kenan a wannan recharging ɗin da na yi a tun da ₦100 na sa, kun ga kenan sun ƙara min da ₦300. 300% na ₦100 shine ₦300. To amma kai ma in baka manta ba na faɗa maka in kai recharging da yawa shine zaka fi samun katin da yawa. Misali, idan ka jarraba da na ₦1,000, to zaka sami ₦1,000, zaka sami ₦3,000 ne. To in kana so ka samu bonus ɗin da yawa, dole sai dai kai recharging na kati da yawa a wannan layin naka. Bayan na nuna mana yanda za ka yi ka sami wannan bonus ɗin na kira, yanzu kuma abin da zan nuna mana shine yanda za ka kwashe main kuɗinka daga wannan layin ka kai su wani layin. In kuka duba nan za ku ga ₦300 ne a wannan layin. To yanzu zan kwashe wannan ₦300 in kai ta wani layin kuma ba tare da na rasa wannan bonus ɗin ba. Yanda za ka yi kuwa shine, idan kana son kwashe main katin abin da ka zuba a layin nan naka mai tsarin Beta Talk, yanda za ka yi shine, in kuka duba a nan ga wani tsari na Migrate to MTN True Talk, wanda za ka danna *123*20#. To shine tsarin da zaka fara koma, ko kuma wani tsarin ya zamana da layin da zaka koma, a tsarin da zaka koma ana iya transfer a ciki. Yanzu ni zan koma tsarin True Talk. Kada ka manta, duk tsari in za ka koma, in dai ba gaza wata ɗaya da canza wannan tsarin ba, za su ɗauki ₦102. To ni yanzu kun ga idan na koma wannan tsarin na True Talk za su ɗauki ₦102 kenan. Ok, ba su bani na koma tsarin True Talk ba, amma yanzu zan gwada da koma tsarin a Biz Plus. Ok, yanzu zan gwada muku da amma yanzu zan gwada muku da tsarin koma MTN Plus kenan, tunda shi ma yana transfer. Yanzu kamar yadda kuke gani, gashi zan koma. Ok, bayan na koma, kamar yanzu yadda kuke gani, za ku ga cewar sun ɗauki ₦102 na dawowa da ne wannan tsarin MTN Biz Plus ɗin. Idan kuka duba a nan za ku ga cewar ba ni da wancan bonus ɗin, wancan mai yawan kenan. To yanda za ka yi shine, a lokaci guda ba tare da ka ɓata lokaci ba, sai kai sauri kai transfer na wannan kuɗin naka da kake son kwashewa. Na wannan kuɗin naka da kake son kwashewa daga wannan tsarin na Beta Talk. Sai kai sauri kai transfer su zuwa na layin naka. Ni yanzu zan yi transfer ₦150 ne ma ko ₦50, tunda dole zan bar kuɗin da za su ƙara ɗauka in zan dawo wannan Beta Talk ɗin. Yanzu ni zan gwada da fara transfer wani kuɗi daga cikin wannan tsarin na domin in nuna muku yadda za ka kwashe kuɗinka daga ciki. Bayan ka danna *777#, sai ka shiga wannan option ɗin na farko, wato transfer airtime. Daga nan sai ka sa layin da kake so zaka tura main katin da ka sa zuwa ciki kenan. Bayan ka sa, sai ka shigar da amount. Bari in gwada mana da ₦50. Ok, kamar yadda kuke gani yanzu, bayan ka sa, in ba ku manta ba dama na gaya ma zamana cewa ka tanaji pin ɗinka, wanda da wannan pin ɗin ne za ka yi amfani ka kwashe katin naka. Ni yanzu wannan shine pin ɗin zan sa. Ok, kamar yanzu haka yadda kuke gani, na tura wannan katin na ₦50 zuwa layina. Kai ma idan 1,000 ka sa kana so ka kwashe ta zuwa wancan layin naka, to dole sai dai ka rage fee ɗin da MTN za su ɗauka in kana so ka koma tsarin Beta Talk. Ni yanzu kun ga, bari mu gani, ni yanzu na bar ɗan wani abu, na bar kuɗin da suke sama 102, yawwa, na bar 157, saboda in zan dawo tsarin Beta Talk za su bani kenan su ciri charges ɗinsu. Yanda abin yake shine, idan kana da bonus a Beta Talk kuma kana da main kuɗinka, kana so ka kwashe kuɗin naka daga wannan Beta Talk ɗin, zaka fara da komawa tsarin da ake iya transfer kuɗi da shi, sai ka kwashe kuɗinka ka mai da su wani layin. To kana kwashe kuɗinka ba tare da ɓata lokaci ba, sai kai sauri ka dawo wannan tsarin Beta Talk ɗin. To kamfanin MTN za su dawo maka da wannan bonus ɗin naka na da, kuma kaga ka riga ka cire capital ɗinka. Amma wannan hanya a koda yaushe MTN ɗin suka gano za su iya rufe ta. Saboda haka kana ganin bidiyon nan, kai sauri ka jaraba domin kai ma ka sami na kira. Yanzu ni zan koma tsarin Beta Talk. Wannan shine tsarin komawa Beta Talk kamar yadda kuke gani, sai ka kira a layin kenan. Bayan ka kira, sai ka danna number 1, wato a migrate to Beta Talk.
Kamar yadda kuke gani yanzu, gashi sun yi min message again, sun ƙara ɗaukar 102 na dawowa ta wannan Beta Talk ɗin. To yanzu bari mu gani in duba sun dawo min da wannan bonus ɗin na ₦9,000. Ok, kamar yadda kuke gani yanzu, bayan na yi checking balance, kun gani da ina da 300 da ‘yan kai. Kun ga yanzu na kwashe ₦50 a ciki kenan, saboda na bar musu charges da za su ɗauka. Kun ga yanzu na kwashe ₦50, data bonus na ₦9,000 nan, kun ga yanzu gashi sun dawo. Sannan ga kuma ɗayan bonus ɗin na ₦3,600, ga kuma data bonus ɗina na ₦600 wanda already ina da su dama a wannan line. Kun ga yanzu kenan na yi amfani da capital, wato na sa wani abu domin in samu wannan bonus ɗin, amma kuma daga baya na kwashe na kai shi wani layin. Gashi kuma yanzu still dai ina da wannan a 9,000 da ‘yan kai. To wannan shine yanda tsarin yake. Kamar yadda na gaya mana, in kana son yi da yawa, dole sai dai ka gwada yi wa layin naka recharging da kati mai yawa, wanda in suka baka bonus ɗin, sai ka bi wannan procedures ɗin da na bi, sai ka kwashe katin naka. Daga ƙarshe kuma sai ka ƙara dawowa tsarin, wanda za ka ga bonus ɗinka suna nan. Idan har ka ji daɗin wannan bidiyon, kada ka manta da Allah ka danna mana like, kuma kada ka manta da danna mana subscribe. In baka danna ba, ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Na gode, sai da mun haɗu da ku a wani sabon bidiyon. Duk abin da baka gane ba, kana iya tambaya ta. Wannan ita ce WhatsApp number ta, kana iya biyowa ta nan ka tambaye ni, ni kuma insha Allahu zan maka ƙarin bayani.